Ina karatun wata kissa ta wani bawan Allah, wani mai kuɗi ne, ya ce ya to wata rana kasuwa, ya ga wani kalar abinci da ya birge shi, ya ba shi sha'awa. Sai ya sa kuɗi ya so wannan abincin, ya haɗo shi da kuɗi masu yawa, ya zo ya ba su, ya ce a yi ƙoƙari a dafa, kuma in an dafa shi ma yana shago a kai mai abin, a kai mai nashi haƙƙi. Sai aka zo aka dafa, aka gyara, aka ainihin ba ɗaya da komai, aka canye, aka mance da shi. Ya yi jira, ya yi jira, ba a kame abincin ba. Sai ya taso ya bugo mota ya to ya ɗauki abincin, tun sha'awa abincin, sha'awa ta yi matarsa ya so shi. Sai aka ce, kai, wallahi an mance da kai. Ce, eh, an mance da ni? Aka ce an mance da kai. Ya ce, to lalle wannan musiba ce. Ya ce, yanzu ina nan duniya ina raye in sa dukiyata in so abu amince da ni? Kinan tun da aka mance da ni ina raye, bayan na mutu shi ya zama ma min babi aula a manta da ni. Daga wannan ya ce, wallahi ni shiga duk inda nake da dukiya sai ni sayar da ita, ni je ni kama gina masallacin ne da makarantun ne kawai. Ya ce na fi son dukiya ta ta ƙari akan wannan aikin. In dai har za a iya mantawa da ni a nan duniya ina raye, to ina ga in na mutu? Kenan in na mutu nan ya zama ya cancanta a mance da ni kwata-kwata, addu'ar da ya kamata a yi ba za a yi mini ba. Ana ta hada-hada, an rungumi duniya ta koma sabuwa, a lokacin da kai kuma kana can kana fuskantar ainihin azaba a cikin kabari. Allah ya gafarta.